وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Talata, 23 ga watan Jumada a Saniya a shekara ta 1446, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina.
Na'am.
Wanda ya daidai da 24 ga watan 12 a shekara ta 2024 miladiya. In ba manta ba, darasin mu na ƙarshe mun cike da ƙarshen aya ta 25 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Qiyama, ma'ana faɗin Allah madaukakin sarki: tazunnu an yuf'ala biha faqira.
Na'am.
Da haka yau za mu tashi aya ta 26, faɗin Allah madaukakin sarki: kalla idza balagatil hulqum. Shine darasin mu na uku a cikin sura. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق.
Mala ya ce, thumma nabbaha ta'ala, sai Ubangiji mai girma da buwaya zai faɗakar ala ajazin nasi fi hifdhil hayatil mawjuda fi jismil muhtadari, bisa ga gajiyawar mutane wajen tsare rayuwa wacce take samammiya a jikin mutum idan ya zo gargara. Ma'ana, idan mutum ya zo gargara, lokacin da za a karɓi ransa, to duk duniya babu wanda ya isa ya hana wannan ran ya fita daga jikinsa. Wannan shine saƙon da Allah yake so ya isar mana cikin ayoyin da za su zo a nan gaba. Duk dabaran mai dabara, duk ikon mai iko, duk mulkin mai mulki bai isa ba ya hana rai fita daga jikin mamaci in lokacin ta yayi. An gane ko? Malai ce liyastadillu bidhalika, dan su masu rai yan adam masu rayuwa a yau su lura da haka, ala kamali qudrati munshi'i tilka fi zalikal jismi, su gane cikar isa da iko na wanda ya samar da rai a gangar jikin ɗan adam. To wannan mai ikon samar da rai a gangar jikin ɗan adam shi kaɗai ne kuma yake da ikon ya karɓi ran. Irin yadda duk duniya ba wanda ya isa ya hana mutum mutuwa in lokacin mutuwar yayi, to haka duk duniya kuma ba wanda ya isa ya kashe mutum in lokacin mutuwar sa bai ba. Allah kaɗai shi yake tsare rai, Allah kaɗai shi yake karɓar rai. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban mu'ajjala. Mala ya ce wa mukhrijuha minhu amamahum, kuma Ubangiji shine mai fitar da ran bisa ga wakilcin mala'ika da ya turo, wanda shi mala'ikan amamahum yana gaban masu dako. Duk wanda ke kewaye da mara lafiya ko kewaye da wanda zai mutu, ya sani a lokacin mala'ikan mutuwa yana nan gabansu, amma kuma ba sa iya ganinsa. Wa qudratuhu aidan ala i'adatiha, kuma wannan zai nuna maka Allah da ke da ikon karɓar rai kuma shi yake da ikon ya sake dawo da ran indal ba'thi, a yayin tashin alkiyama, zuwa ga gangar jikin mutane. Faqala, shine Ubangiji madaukakin sarki ya ce kalla. Mala ya ce bi ma'ana ala. Kalla a nan ba kalimatu rada'in bace, ba kalla bace ta ma'anar tsawatarwa, a'a, kalla ce bi ma'ana at-tanbih. An gane ko? Kalla ce da ma'anar jan hankali da tara hankula dan a faɗi wani zance mai mahimmanci. Ma'ana kalla, to ku saurara. Idza balagati taraqi, idan rai ta iso makogwaro. Kalmar at-taraqi jam'i ne na at-tarquwa. Tarquwa shine makoshi. An gane ko? To lokacin da rawuka suka iso taraqi, maƙosan waɗanda za su mutu. Idan mutane za su mutu, kowa ransa zai zo makoshinsa, shine zangon da ake jira daga shi kuma sai rai ya fita daga jiki. To saboda mutane a lokaci guda zaka samu da yawa sun mutu.
Wancan a asibiti, wancan a gida, wancan haɗarin mota, wancan rashin lafiya, wancan ba ma komai, ajalin ne kawai ya cin mai. To dukkaninsu rawukansu sai sun zo maƙogwaransu kan a zare su daga jiki. Maƙogwaro shine zangon ƙarshe da rai ke tsayawa a jikin ɗan adam, daga shi kuma sai fita. Shine mala ya ce izamul halqi, kalmar taraqi ɗin ƙasusuwan da ke maƙoshi, ƙasusuwan da ke wuya, su ne attaraqi ɗin. To a nan Allah Maɗaukakin sarki bai faɗi wacce ce in ta zo makoshin ba, sai dai a ƙaddara. Kawai ya ce kalla, ku saurara ku je, idza balagatit taraqi, in ta zo makoshi, to ita wa? Shine Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti ya ce lam yubayyin ma hiya allati balagatit taraqi. A ƙur'anance Allah bai bayyana abin da ya zo makoshin ba a nan, walakinahu ma'lumun, sai dai abu ne sananne, anna harruhu, rai ake nufi. Saboda me? Saboda a wata ayar an faɗa, ko da a nan ba a faɗa ba. Shi kuma ƙur'ani daman shi yake fassara kansa da kansa. Yace kama fi qaulihi ta'ala, kamar yadda ya zo a faɗin Allah Maɗaukakin sarki, falaula idza balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzuruna wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. An gane ko? To kaga a can ma Allah ya ce falaula, me yasa, idza balagatil hulquma, a lokacin da ta zo makogwaro. Kalmar hulqum daidai ne da kalmar attaraki, an gane ko? Shi ma dai ana nufin wuya, makogwaro, makoshi. Shine Allah ya ce me yasa lokacin da rai ya zo makoshi, wa antum hina idhin tanzuruna, kuma alhalin ku a wannan lokacin kuna kallon mamaci yana shure-shure, alamomi sun fara bayyana gare ku, kun tabbatar mutuwa zai yi. To me yasa a wannan lokacin ba za ku maida masa ransa ba? Shine Allah ce tarji'unaha in kuntum sadiqin, in da gaske kuna da iko kun isa, lokacin da kuka ga rai yana zai yi halinsa, mamaci yana shure-shure, to ku riƙe masa man, ku hana masa man. Zaka ga 'ya'ya suna kewaye da ubansu, amma yana shure-shuren mutuwa ba su isa su hana shi ba. Miji yana kewaye da matarsa da 'ya'yanta a gefe, amma tana shure-shuren mutuwa ba su isa su hana ba. Duk wani masoyi yana tattare da masoyinsa, yana kallonsa yana shure-shuren mutuwa, kuma bai isa ya hana ba. Inda gaske ne ka hana mana, ba wanda ya isa. An gane ko? To abin da hikimar da ke cikin wannan zance shine, na farko dan Allah ya nuna mana gajiyawa mu, ba mu isa ba, shi shi ya isa. Domin ga wani abu kusa da mu amma ba za mu iya shi ba, ya fi ƙarfinmu. Ba wai kai da kake gefen mamaci ba, shi kansa wanda zai mutum duk isarsa yana gani zai mutum kuma bai isa ya fasa ba. Shugaban ƙasa ne, basarake ne, attajiri ne, gawurtaccen malami ne, rikakken ɗan tauri ne, ko ma waye, yana shure-shuren zai mutu kuma bai isa ya fasa mutuwar ba, sai ya mutu. An gane ko? To da haka wannan yana nuna mana girman Allah da isarsa da buwayarsa da cikar ikonsa da kuma gajiyawar mu bayi. Ɗaya kenan. Na biyu, hikimar faɗar wannan don a sa maka courage, ƙarfin hali, ƙarfin zuciya, dakiya, kada wani ya maka barazana da zai maka wani abu. Ƙarya yake yi. Mutumin da bai isa ya hana kansa mutuwa ba, bai isa ya hana ubansa mutuwa ba, bai isa ya hana ɗansa mutuwa ba, kuma sai ce kai za ka gani ka game, sai ya ce zai kashe ka, ai bai isa ba, ƙarya yake yi. Amma yanzu akwai mutanen da ragwancinsu ya kai da wani ya harare su ma tsorata suke yi, sakarci. Bare wani ya ce maka ai za ka gani, ba dai ni ba ne. Na taɓa ganin kilif na wani tsohon gwamna, ya ban tausayi, ya ban dariya, yana wa kansa kirari, ai shi kowa ya ja da shi sai ya yi kaza kaza kaza. Ya ce gawa na ma, ya faɗi marigayi Umar Musa Yar'adua, ai Umar Musa ma ya ja da shi ya tafi, ai Goodluck ma ya ja da shi sai da suka kaji sakarai. Yanzu kana ganin kai ka kashe Umaru? Ajalinsa ne ya yi. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban mu'ajjala. Da haka ƙarya ne, ɗan adam baya iya ɗan adam komai sai abin da Allah ya kaddara masa. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun.
Yasa Allah ya ce fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin, fala takhshawhum wakhshawni wa li utimma ni'mati alaykum wa la'allakum tahtadun. To kuma wannan zai nuna maka ƙaryar munafukai 'yan sare gwiwa. Za ka yi wani abu na alkhairi na bajinta, yaɗa addini ne, da'awa ce, a rinka ka bi a hankali. Wani a hankali? Ai abin Allah maleji miliyan ake sakewa a tafi. To kana da garantin zaka kai gobe ne? Yau ce taka, abin da ka samu na yau yi, gobe kuma ta Allah ce. Irin propagandar da munafukai suka rinka yi wa sahabbai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam dan su hana su jihadi, dan su hana su fita yaƙi. Allazina qalu li ikhwanihim wa qa'adu law ata'una ma qutilu. Waɗanda suka rinka yaɗa jita-jita, suna yaɗa propaganda, suna cewa da ƴan uwansu, da kun bi shawarar da muka gaya muku ba ku bi Muhammadu ba, da ba a kashe ku ba. Sai Allah ya ce qul fadra'u an anfusikumul mauta in kuntum sadiqin. Kace in sun isa to su su hana kansu mutuwan mana. Qul law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim waliyabtali Allahu ma fi sudurikum waliyumahhisa ma fi qulubikum wallahu alimun bi dhati sudur. Ubangiji subhanahu wataala ce kace da su law kuntum fi buyutikum, ko a ɗakunan ku kuke, in muka kaddara a waje kaza za ku mutu, ku da kanku za ku kai kafarku. Labarazal ladhina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim, duk wanda muka kaddara masa zai mutu a waje sai ya kai kansa wajen da kafarsa, kuma bai isa ya fasa ba. Nawa ne mutumin da bai taba zuwa waje ba, amma in ajali ya tashi sai kaga ya gigice sai ya je, ashe ajali ne ya kira. Bahaushe ma ya karin magana ya ce idan ajali ya kira ko ba ciwo sai an je. Taba Fulatani, babansa ya sai da karsana ya tafi aikin haji, ashe ajali ne, yana zuwa ku ya mutu a can. Aka zo aka ce masa to fa babba ya mutu. In an zo masa gaisuwa sai ya ce to babba shi ya jawo kansa, Allah baka je ba ma ya biyo ka, bare ka ji kai kanka wajensa. Shi a tunaninsa da ake cewa Ka'aba ɗakin Allah, ma'ana yana can a ciki, wal iyazu billah. To da haka dai ya ƴan uwa mu gane cewa ita mutuwa ba a hannun ɗan adam take ba, rayuwa ba a hannun ɗan adam take ba. Da mutuwarka da rayuwarka duk a hannun Allah suke. Abin da yake akwai, kai dai ka bi Allah, kar ka yadda ka yi wasa da rayuwarka, kar ka yadda ka ɓata ta a aikin banza, shine kayi asara. Amma duk abin da zai same ka in akan aikin alheri kake ba kai asara ba, riba ka ci, riba ka ci. Ba a asara a cikin bin Allah, ba a asara a cikin addini. Wannan shine kawai abin da ya kamata ka yi ƙoƙari ka tattali imaninka, ka yi ƙoƙari ka tattali rayuwarka. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, kawai shine. Da haka dai Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti ya ce a nan ma Allah bai faɗa ba, sai ya ce fa hadhihi halatun naz'i. Wannan ayoyin duk suna magana ne akan lokacin zarar rai daga jikin ɗan adam, da wannan ta cikin suratul Qiyama, da waccan ta cikin suratul Waqi'a, falaula idza balagatil hulquma wa antum hina idhin tanzurun. Duk suna magana ne akan yanayin da ake fidda rai daga jikin ɗan adam. Mala ya ce Sheikh Muhammad Al-Amin Shankiti ka ya ce war ruhu, ita rai, tablugul hulquma, tana kaiwa ga makoshi, wa tablugu taraqi, kuma tana kaiwa taraqi. Da alhulquma da at-taraqi duk ɗaya ne. Wa qad yutraku at-tasrihu lil ilmi, akan bar faɗar abu saboda an san ka sani. Duk abin da aka san ka san shi, to a gaya maka shi ya zama gwaranci. Fasaha shine in an san ka san abu kar a gaya maka shi. An gane ko? Yanzu kun ga a larabci duk mutumin da aka ba shi umarni da fi'ili amri ba sai an ce kai ba, ya san da shi ake. Yanzu idan na zo na ce maka ƙum, ka san da kai nake, ba sai na ce anta ba. Ijlis, ba sai na ce anta ba, ka san da kai nake. Nam, kul da sauransu. Izhab, saboda me yasa ba a faɗar antan? Li'annahu ma'lum, saboda kalmar anta din sananniya ce a kwakwalwar duk wanda kake magana da shi. Da ka ce masa tashi, ya san da shi kake, baka buƙatar ka ce kai. An gane ko? Da haka ya ce kama fi qaulihi ta'ala, kamar yadda ya zo a cikin faɗin Allah madaukakin sarki, Inni ahbabtu hubbal khairi an dhikri rabbi hatta tawarat bil hijab. Annabi Sulaiman yake faɗa, inni ahbabtu, ni na fifita son alkhairi, dukiya, an zikiri rabbi, sama da ambaton Ubangiji na, hatta tawarat bil hijab, hatta faɗi ta shamakanta da shamaki, ma'ana har aka daina ganinta. To ita wa ba a faɗe ta ba, saboda an san ka sani. Idan an ce ta faɗi, wa ake nufi? Rana. Ai rana ce mai faɗuwa, ko ba haka ba? To da haka ya ce kaga a nan ma ba a faɗa ba, ai ash-shamsu rana ake nufi. Wa haka za huna, haka nan a nan ma, fali ma'rifatiha bil qara'ini turika tasrihu bir ruhi, ko taraka tasriha bir ruhi aw nafsi, saboda an riga an san zaka fahimta rai ake nufi saboda wasu alamomin zance, sai zama cewa nan ba a fito karara an faɗe ta ba. Sai ce wa qad sarraha ta'ala bidhalika, amma Ubangiji mai girma da buwaya ya fito karara yayi bayani game da haka fi qaulihi, a cikin faɗin sa, walau tara idh adh-dhalimuna fi ghamaratil mauti wal mala'ikatu basidu aydihim akhriju anfusakum. Kaga nan an faɗa anfus jam'u nafs, da haka ita ake nufi. Da haka idan mala'ikan mutuwa ya zo aka ce yana ja, kai ka san me yake ja? Rai. Aka ce ya ce miƙo min da kanka, ka san me yake nufi? Ranka. Da haka wani lokaci mala'ikan mutuwa zai ce da kai fito da kan ranka da kanka. Ya san kai baka so, ya san kuma ba za ka iya fitarwa ba. To amma me yasa ya gaya ma? Cusa haushi ne, kafirai ake gaya wa haka. Walau tara idh zalimuna fi ghamaratil mauti, Ubangiji ya ce da za ka gani lokacin da kafirai fi gamaratil mauti suke cikin magagin mutuwa, wal mala'ikatu basidu aydihim, da a ce za a nuna ma abin ka gani da idanka, to za ka ga ga mala'iku sun miƙo musu hannu suna cewa da su akhriju anfusakum, fito, ku fito mana da rawukanku da kanku. Fal yawma tujzauna azabal huni bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi alhaqi wa bima kuntum tafsuqun. An gane ko? To da haka dai wannan shine abin da ake nufi falaula idza balagatil hulqum, daidai da falaula idza balagati kalla idza balagati taraqi. Ubangiji ya ce waqila, a wannan lokaci ne zaka ji ana cewa ai qala man haulahu, waɗanda suke kewaye da mamacin ko kewaye da wanda yake shure-shure da alamomin mutuwar, zaka ji suna cewa marraq, ina likitan da zai duba shi, a kirawo mai tofi, a kirawo mai addu'a, a kirawo mai ruqiya. Yurqihi liyashfa ko liyashfi, wanda zai masa tofi ko wanda zai duba bifinsa ko wanda zai duba bugun zuciyarsa ko ya samu sauƙi. Su sun ɗauka za a iya, alhalin ba za a iya ba. Idan cuta ta ajali ce to magani baya mata magani. Idan lokacin mutuwa ya yi, ƙwarewar likita ba ta da amfani. Za ka ga da yawan mutane in ba su da lafiya, masu wadata, masu ido da kwalli, masu hannu da shuni, sai a tafi Turai a tsammani za a samo lafiya, ai can akwai ƙwararrun masana, ai akwai ƙwararrun likitoci. To in ciwon ajali ne, ba magana ƙwararren likita, ba maganan masani, abin ya wuce, ya gagari kwandila, ya wuce sanin mai sani. Ya kamata kai talaka kai wa kanka da kanka tunani. To waɗannan mawadatan da suke guduwa Ingila don su je su sha magani, to ya kuma wasu sun mutu ake dawo mana da su? Maganin ne ba a sha ba? An sha, cutar ce ta ajali. Da wanda ya je Indiya, da wanda ya je birnin Lantsan ma in ana zuwa, da wanda yake zaune a cikin garin Kano, duk uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Da wanda ya sha magani, da wanda bai sha magani ba, da wanda aka kai shi asibiti, da wanda ba a kai shi ba, da wanda likita ya duba, da wanda bai duba ba, in dai ajali ne duk ɗaya ne. Saboda wannan rana ba wanda ya isa ya ƙetara ta. Kuma abin da za ka yi tunani, a to sunan Ingilan ba sa mutuwa ne? Suna mutuwa. Wani abu da ina yaro nake tunani, ni a tsammani na ai likita baya rashin lafiya, to shi tunda yana da lafiya shi yana duba marasa lafiya. Kaga wannan tunanin yaro ne. Wata rana na shiga asibitin Aminu Kano, na kai waɗansu daga cikin iyalai na a duba su. Sai likitoci waɗanda suka sanni suka rinka zuwa muna gaisa, wannan ya zo a gaisa, wannan ya zo a gaisa. Da wani likita ya zo ya gaishe ni ya tafi, sai ɗan uwansa likita yake mun gulma, ya ce malam ka gan shi mutumin kirki ne ta fuskar mu'amala kaza kaza kaza, amma ɗan shi'a ne.
Ya ce kuma abin tausayi, yana cikin wannan mawuya da wannan mummuna aƙida, kuma ka san duk cutar da za a iya mutuwa yana da ita, yana da ciwon zuciya, yana da kaza, yana da kaza. To a shine sai nake gaya likita, nace kaga ina yaro ni na ɗauka ku ba ku rashin lafiya. Yo sau da dama sai ka je wajen likita, cutar da take jikinsa ta fi taka, shi ya fi ka haɗari, ko ba haka ba? To amma dai da yake ƙarfin hali ne abin, sai ka ga shi duk da baya da lafiyar, ciwon nasa ma ya fi naka, amma kuma shi zai rinka baka haƙuri. To wannan kuma gogewa ce ta aiki, domin ana son likita ya zamo mai hankali, mai haƙuri, mai juriya, mai tawakkali. Kuma da yawa za ka samu a cikinsu akwai irin haka. Cikin 'yan boko na gari, likitoci su ne lamba ɗaya. Galibi za ka ga suna da natsuwa, galibi za ka ga suna da hankali, suna da dogon tunani, kuma suna da addini. Ba kasafai ake samun fanɗararru a cikinsu ba, ba wai ba a samu ba, amma ba su da yawa. In ka kalli wani ɓangaren na 'yan boko sai ka ga tarin 'yan iska ne kawai aka tara, kamar karatun ne ya koya musu iskanci. Amma dai su galibi likitoci, la'alla saboda mu'amala da suke da ayoyin Allah, suna ganin ƙudura, su rinka ganin abubuwa na halitta na iko da Allah yake gudanarwa a jikin bayi, la'alla wannan yake sa suke zamowa su na musamman. Ina fata an gane. To da haka dai mu sani cewa idan lokacin mutuwa yayi, magani baya yi aiki, ƙwarewar likita duk bata aiki. Shine Allah ya ce har za ka ji mutane suna cewa marraqa, waye wanda zai zo yayi tofi, minar ruqya kenan, waye wanda zai zo ya ba da magani, domin shi ma ruqya ce, domin kalmar ruqya tana nufin ba da magani, sawa'an maganin na addini ko kuma maganin da aka samu ta hanyar tajruba, ta hanyar gwaji, irin maganin likitoci, irin maganin gargajiya na tsume-tsume da jike-jike. An gane ko? To a nan ma Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti ya sake cewa uktulifa fi ma'ana raqa hadhihi. Malaman tafsiri sun yi saɓani dangane da wannan kalma ta raq. Waɗansu malamai sun ce ismul fa'il ne na raqayar qi, fa huwa raqin. An gane ko? Yayi tofi yana tofi, shi mai tofi ne. Ya ba da magani yana ba da magani, shi mai ba da magani ne. Da haka in ka fassara ta a nan da mai tofi, ko ka fassara ta da likita, an gane ko? Ko ka fassara da yar mai ganye a fassara Hausa, duk ba kai laifi ba a ɗaya daga cikin fassarorin da malaman tafsiri suka yi wa kalmar. Ya ce faƙila, wasu sun ce minar ruƙiya, kalmar daga arruƙiya ne, shine tofi, ba da magani. Au ƙala man haulahu, ai ƙala man haulahu man yarqihi. Abin nufi waɗanda suke kewaye da mara lafiya, zaka ga iya gudunmawar kaɗai da suke bashi in ajali yayi shine su rinka cewa a kirawo likita wani, a kirawo mai tofi wani, a bashi magani kaza, a bashi addu'a, a yi masa tofi. Iya abin da suke iya kenan, banda wani ba abin da zaka iya. Shine malam ya ce hal min dabibin yurqihi, shin akwai wani likita wanda zai masa tofi? Ai halatu ishtidadi al'amri alaihi, abin nufi wannan a halin tsanantar hali gare shi. Idan mutum ciwo ya kai ciwo, rai ya zo gargara, raja'an lishifa'ihi, saboda sa rai ko hakan zai yi amfani ya warke, au istib'adan, ko kuma suna ganin tura ta kai bango, ko ma mai tofin ya zo fa tofin ba zai amfani ba. Ma'ana ita kalmar za ka iya fassara ta da ɗayan biyu. Man ɗin za ta iya ɗaukar waye, to waye za ta iya ɗaukar kamar babu, korewa ce, kamar waye isa ya masa tofi, abin nufi ba zai yi ba, babu tofi, tofi ya ƙare. Ko kuma man raq, ina mai masa tofi, kaga nan kuma nema ne. An gane ko? Domin ko a Hausa sai mu ce waye zai kaza, abin nufi babu. To wani lokaci idan masu jiya suka tabbatar da mutuwa mara lafiyansu zai yi, za ka ga su da kansu sun yi saranda. Likitocin ma da kansu suna yin saranda, sai su ce lokaci ya ƙare, ba zai yi ba, kawai dai ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, sai likita ya tafi ya ba ku waje. Abin da ya rage kawai sakankanin da Allah ya ɗiban masa bai cika su ba, ko mintunan, to kuma sai ya cika su. In akwai wani ragowar ruwa da bai shanye ba wanda ƙaddara ta rubuto masa sai ya sha, to sai ya jira lokacin yayi an kawo ruwan an zuba masa, ko da yana shiga zai fita sai ya sha shi.
Saboda kaddara ta rubuta wannan ruwan sai ya shiga jikinsa. In akwai ragowar drip da Allah ya rubuta a kaddara sai ya gama shiga jikinsa za a karɓi ran, to fa drip ɗin ba zai tsaya ba, sai ya gama ɗigewa ya shige jikinsa, ko da yana gamawa kuma sai a karɓi ran. Wani kwa za ka ga ana tsaka da sa masa ruwan rai zai halinsa, sai ka ga ya mutu amma ledar ruwan bata ƙare ba, saboda iya wanda zai shigan ya gama shiga, wannan ba na jikinsa ba ne, ba zai shiga ba. Wani zaka ga gab da zai mutu duk jijiyoyinsa sai su ɓace, a nemi duk inda za a yi masa allura a kasa, duk wata dabara a soki can, a daki can, a matsi can, amma jijiyar ba za ta fito ba, saboda iya abin da aka kaddara zai shiga jikinsa na magani ya gama shiga. Duk dabara mai dabara bai isa ya cusa masa ba. To da haka zai iya yiwa man ɗin istifhamiya ce, imma littaqriri wa imma linnafi, ai bi annahu la yanfa'uhu, tayu sun faɗa ne dan sun san ko an yin ba zai yi amfani ba. To wannan ɗaya daga cikin fassarorin kalmar raƙin kenan. Ismul fa'il ne daga arruqya. Wa qila, a wani ƙaulin aka ce min arruqi, kalmar raq daga arruqiyu ne, ruqiyu shine hawa sama. Walan nu'mina laka hatta tunazzila alaina kitaban, walan nu'mina laka min, wa qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka baytun min zukhrufin aw tarqa fi sama. Min ar-ruqi kenan, hawa sama. To da ka waɗansu malaman suka ce kalmar raƙin ismul fa'il ne amma daga arruqiyu, ruqiyu shine sama, hawa sama. Da haka in mun fassara cewa minar ruqi ne hawa sama, ai taqulul mala'ikatu, ana nufin mala'iku ne ijunansu suke cewa manil ladhi sayarqa bi ruhihi, waye daga cikin ku zai hau da ransa zuwa sama? An gane ko? Domin idan mala'iku suka zo karɓar rai, ba mala'ika ɗaya ba ne, mala'iku da yawa ne. Wani lokaci ma akan yi kilash, mala'ikun rahama su zo, mala'ikun azaba su zo, ya zama tim biyu kenan suka zo, ba tim ɗaya ba. Amma wani lokaci tim ɗaya ne zai zo, mala'ikun rahama ne amma da shugaba da kuma mataimakansa. An gane ko? Hatta idza jaa ahaduhumul mautu tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Kaga rusuluna ba rasuluna ba. Duk da a wani waje an ce kul yatawaffakum malakul mauti, to amma idan ka hada da wannan da waccan yana nuna suna da yawa, amma a cikinsu akwai shugaba. Shugaban shine malakul mauti, sauran kuma mataimakansa ne. Da ka wani lokaci sai ka samu mala'ikun azaba ne kuma suka zo, amma da shugabansu da kuma mataimakansa. Malam yake cewa, Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti kenan, ya ce a mala'ikatul azabi am mala'ikatul rahama? To idan an samu irin wannan kilashin din, mutum zai mutu, tim na mala'iku biyu ne suka zo, na azaba sun zo, na rahama sun zo. To shine za su rinka tambayar junansu, mu ne za mu karɓa mi sama da shi ko ku za ku karɓa ku yi sama da shi? To me yake jawo a samu tim biyu na mala'iku su zo, na azaba da na rahama? Shine idan mutum ya kasance aikinsa 50-50 ne. A record ɗin mala'ikun azaba ɗan wuta ne, domin kashi 50% na ayyukansa na 'yan wuta ne, da su ya mutu. A record ɗin mala'ikun rahama ɗan aljanna ne, domin kaso 50% na ayyukansa na 'yan aljanna ne, a kansu ya mutu. To idan irin haka ta faru, duka kowa zai zo a matsayin nasa ne. To in haka ta faru, sai Allah ya turo mala'ika raba gaddama, shine Jibrilu, sai Allah ya ce je ka kai musu hukunci. To sai a zo a duba a yi screening, ko da da maki ɗaya aikinsa na alheri ya wuce na sharri, to sai a ce mala'ikun rahama su ɗauke shi. In kuma da aiki ɗaya mala'ikun na sharri aikinsa ya rinjayi na alkhairi, to sai a ce mala'ikun azaba su ɗauke shi, sai dai in Allah ya shiga, shine Allah ya so shi da rahama ya ji kansa. To a nan kuma sai wata ƙudura ilahiyya ta faru, irin abin da ya faru cikin hadisi ga mutumin da ya kashe mutum 99. Manzo Allah ya ce cikin al'ummar da ta gabata an yi wani mutum bai taɓa aikin alheri ba, kawai kullun zubar da jini yake yi, riƙaƙƙen ɗan ta'adda ne. Adadin rawukan da ya kashe a duniya 99 ne, ɗari ba ɗaya. A ƙarshe sai imani ya zo masa, shiriya ta zo masa, ya yi nufin tuba, sai je ya samu wani malami, amma ba malamin ƙwarai ba ne.
Mai ci da buguzun ne, irin mutanen nan daga nesa za ka yi musu kallon malamai, amma ƙungurmin jahilai ne. Ga kayan rawani, ga kayan babbar riga, ƙila ga carbi an zabga. Ba na taɓa ba ku labarin irin wannan ba, wani ya irin wannan shiga, ga makekiyar babbar riga, ga tafkeken rawani, zai tafi Legas, ya je shiga mota irin waju ɗin nan da samari su kwa duk da 'yan ƙananan kayansu, amma ashe duk sun fishi, su duk suna zuwa karatu, sun iya fatiya, ashe shi maroki ne da kotsansa a cikin babbar rigarsa. Da lokacin sallah ya mota ta tsaya, suka ce babai mana sallah. Su babbar rigar ce ta musu kwarjini da rawanin da komai, ba su san na gambara ba ne. Yi mana sallah, ya ce yara ku yi sallar ku. Suka ce a ba komai, yi mana sallah. Suka tusa shi gaba, da ya ruku'u kawai sai suka ji kacakau, ya ɗago kacakau, aka idar da sallah sai suka koma kallon juna. Sai ya fito musu da kalangunsa suka gani, ya ce to ba na ce ku yi sallar ku ba kuka ƙi. Da ka gane shirin ɓaci ba babbar riga ba ita ce ilimi ba, a'a riga ce ta al'adar Bahaushe. Rawani ba shine ilimi ba, al'ada ne. Yanzu sai ka je Turai sai ka ga babban shehi amma da coat ɗinsa da necktie ɗinsa, amma sai karantar da yawan malaman Najeriya, amma babban shehi ne. Za ka sha mamaki a Ingila akwai da yawan shehunnai a ƙasar nan sun je Ingila sun yi digiri akan Islamic studies, kuma za su je su tarar da tsukakken wando da t-shirt da necktie su suke karantar da su. Kai ko wanda suka je Misira sai ka ga babban malamin tafsiri, babban malamin Qur'ani da qira'at a Najeriya, amma a Misira wata malama ce da mini suke ta karantar da shi. Allah ɗaya gari banban. To da ka dai shi wannan mutumin da ya tashi tuba sai irin wannan abin ya ɗauke shi, sai ya ɗauka ai mai babbar riga mai ƙatotar rawani shine malamin Allah. Sai ya tafi wajensa, sai je tambaye shi ya ce malam halli min tauba, yanzu idan na tuba Allah zai karɓa? Mutum 99 na kashe. To malamin saboda jahilcinsa sai ce ai ba tuba, ai kai kan wuta direct. Shi kuma ya ce a to in wuta direct ai mu tafi tare kawai. Sai ya cika da shi. Yanzu sai ya zama ya kashe mutum nawa? 100. To amma duk da haka kuma sanya tuban har yanzu akwai a zuciyarsa. To anan ne sai Allah ya nuna masa wani mutumin kirki wanda shi a zahiri ba za ka ɗauka malami ba ne, amma akwai ilimin. Sai je tambaye shi ya ce masa yanzu idan na tuba Allah zai karɓa? Rai 99 na kashe, har ma na cika da na 100 kaji kaji. Sai ce yo wa zai hana ka tuba? Wa zai shiga tsakaninka da Allah? Ubangiji ya ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Da haka ya ce tabbas in ka tuba Allah zai karɓa. Yace to amma ga shawara, idan zaka tuba ka bar garinku ka tafi wani gari can ka tuba. Saboda me? Saboda sau da dama mutane shi'umancin gari yana tasiri a kansu. Wani zaka ga in yana wani gari mutumin kirki ne, amma da ya je wani gari ya zama ɗan iska. Saboda shi'umancin gari, shi'umancin waje, shi'umancin abokai. To in ka fahimci haka, akwai inda in ka je kake sakin layi to ka daina zuwa wajen, saboda gudun kar mutuwa ta riske ka a wajen. Ina fata an gane. To shi wannan malamin saboda ilimin da Allah ya bashi ya fahimci haka, ya gano a garinsu ne yake da abokai 'yan iska wanda suke fita irin wannan ayyukan ta'addancin yake kashe-kashe. To matuƙar zai tuba a garin, in suna nan ba za su bashi ya tuba ba. Yanzu zaka ga ko yanzu idan yaro yana shaye-shaye, in ba raba shi da miyagun abokai kai ba, ba zai daina ba. Da haka cikin dabarar da ake, in kana so ɗanka ya daina shaye-shaye, ɗauke shi ka raba shi da garin ko unguwar inda yake shaye-shaye. Shi yasa ake samar da rehabilitation center inda za a killace shi. Wani duk yadda zai je ya daɗe a wani waje ya daina sha, kaga ya gyaru ya yi tsaf, da ya dawo wajen abokan kwana ɗaya suka haɗu sai sun mai da shi, saboda shi'umancin abokai, shi'umancin waje, shi'umancin gari. To da haka dai wannan malamin ya ce masa bar garinku ka tafi gari kaza, ka je can ka tuba, ka buɗe sabon feji na rayuwa, ka bauta wa Allah. Ashe mutumin nan ajalinsa ya yi. Yana kama hanya zai tafi, mala'ikan mutuwa ya cin masa, ya karɓi ransa. To lokacin da mala'ikan mutuwa ya karɓi ransa, sai ga mala'iku tim biyu sun zo, na azaba da na rahama. Kowa suna ko ba mu shi namu ne. To shine sai Allah subhanahu wataala ya shiga cikin lamarin.
Sai ya ce da mala'ika Jibrilu, je ka kai musu hisabi, je ka raba musu gaddama, tunda Jibrilu shine shugaba. To duk da haka da Jibrilu ya zo zai yi hukunci ɗin, har yanzu dai makinsa a kowane ɓangare 50-50 ne. Makinsa a wajen ayyukan alheri 50 ya samu, a wajen ayyukan sharri ma 50 ya samu. Har yanzu rigimar ba za ta ƙare ba, kowa zai ce nasa ne. To shine sai Allah subhanahu wataala ya ce da Jibril, yadda za ka raba musu gaddama, a je a tako ƙasar da ya baro, a tako tsawonta, ƙasar da zai je ita ma a tako tsawonta, a zo tsakiya a ga a ina ya mutu. Ashe a tsakiya ya mutu cif cif. Aka tako can taku 50, can ma taku 50. Kaga dai har yanzu rigima bata kare ba. To shine sai Allah da ya so shi da rama sai ya ce da ƙasar garin da ya baro, shine garin zunubin, ya ce ke tsuke, sai ta tsuke. Ya ce ke kuma ƙasar da zai je, ke kuma yi faɗi. Ma'ana sai ya zama cewa malamai suka ce da ƙirjinsa kaɗai ya shiga waccan ƙasar, ya zama ya yi rinjaye. To shine sai Allah ya ce to a ba mala'ikun rahama shi. To irin wannan yana iya faruwa, ba wai sai da shi kaɗai ba, shi dan shi annabi ya ba mu labari, amma ya ba mu ne a matsayin sample. Irin haka na iya faruwa, dan tabbas akwai mutanen da za su je lahira 50-50, zunubi 50 lada 50. Wa akharuna atarafu bi dhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Sai Allah ya ce asallahu ay yatuba alaihim inna Allaha ghafurur rahim. Su ne yan la'arafi, yan tozan la'arafi, su ba sa wuta ba sa aljanna, yan tsakiya ne, wanda a ƙarshe Allah zai ji kansu ya ce da su a sa sa aljanna. To wannan yana nuna maka cewa irin wannan karabkiya tana iya faruwa. To daka idan ta faru, su mala'ikun ijunansu sukan tambayi juna, to waye zai karɓi ran, su waye za su tafi da shi zuwa sama? To shine ma'anar marra, ayman yarqa bihi ila sama, wa zai hau da shi zuwa sama. An gane ko? To yanzu kaga mun samu magana biyu daga cikin maganganun malaman tafsiri, kuma kowace tana da mashiga, sai dai ba zai yiwu ka haɗa su waje ɗaya ba. In ka ɗauki ɗaya dole ba ɗaya bace, in ka ɗauki ɗaya kuma ba ɗaya bace. To a nan shine abin da ake kira da tarjihi zai taso, wacce za a rinjayar a ɗauka akan wacce, kuma ta yaya za a rinjayar, kuma da wani dalili da wasu ma'aunai za a yi awon a gano don a rinjayar da tafsiri ɗaya akan ɗaya. Shine Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti ya ce walakin fil ayati qarinatun ala anna al-awwala arjahu. Sai dai idan ka kalli ayar da kyau zaka gano wasu alamomin da suke nuna maka tafsirin farko ya fi rinjaye, na cewa marraq ɗin nan daga ruqya ne. An gane ko? Daga ruqiya ne, ma'ana tofi ko ba da magani, ba daga arruqiyu ba ne hawa sama. An gane ko? Yace li anna qaulal mala'ika, domin maganar da aka ce mala'iku za su yi kaza za su yi kaza, yakunu fi haqqi shakhsil mutaraddidi fi amrihi. Wannan sai kadai ga mutumin da ake kai kawo game da sha'aninsa, irin wancan da na ba mu labari. Amma mutumin da ya mutu ne falan ɗaya, ko dai sharrinsa ya fi yawa ko alherinsa ya fi yawa, ai wannan ba a rigima a kansa. Ita tafsirin marraq na arruqiyu zai taso ne idan wanda ya mutun ana me ana gaddama game da shi, ya mutu da lada 50 zunubi 50. To amma mutumin da ya mutu zunubinsa 90, akwai wata rigima? An san ina zai je. Mutumin da ya mutu ladansa 70 zunubinsa 30, ai ba rigima, an san ina zai je, dan aljanna ne. Sai ce wa hadha huna laysa mawdi'u taraddudin, dan haka a irin nan babu jayayya, ba wannan ake nufi ba. Yace li anna nihayata siyaqi fihi, domin shi ma wannan da aya take magana kalla idza balagati taraqi, ai falan ɗaya ne, dan wuta ne, ba wanda ake ja'in ja a kansa ba ne, an san makomarsa. Da haka ba maganin mala'iku su ce marraƙin wa zai hau da shi sama, ba wannan ba ne ba, domin shi an san makomarsa. Saboda me aka san makomarsa, da wace alama aka gane? Yace saboda ayar da za ta zo a gaba, fala saddaka wala salla. To in fala saddaka wala salla ne, dan ina ne? Dan wuta ne. Da haka kaga marraq minar ruqiya kenan, ba marraq minar ruqi ba kenan a nan, ina fata an gane. Sannan ya ce wa qala Abu Hayyan, Abu Hayyan al-Andalusi ya ce ala annahu min qawlil mala'ika, har ila yau dai magana ta mala'iku ce, ana nufin manyar qabi ruhihi, waye zai hau da ransa, Da aka yakunu zalika karahiyatan minhum an yas'adu biha, kamar mala'ikun sun faɗi haka ne dan ba sa so kowa ya ɗauka. Domin kun san idan mutumin banza ne ya mutu, mala'iku ma ba sa son taɓa ransa saboda ran ɗoyi take yi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, idan mutumin ƙwarai ya mutu, mala'iku za su karɓi ransa a cikin farin likkafani su sa su ninke, kuma likkafanin yana ƙanshi domin daga gidan aljanna aka ɗauko shi. To lokacin da za su karɓi ran su yi sama da shi, duk sama za ta cika da ƙanshi. Idan mala'ikun karɓar rai suka je sama ta ɗaya, za su ƙwanƙwasa a buɗe musu. Idan aka buɗe musu suka shiga, duk sama ta ɗaya za ta cika da ƙanshi. Mala'ikun sama ta ɗaya za su tambaye su, wannan wani rai kuka ɗauko ne haka mai ƙanshi? Sai su ce ran wane ne, ɗan wane, jikan wane, mutumin kirki, yau ajalinsa ya cika. To sai mala'ikun sama ta ɗaya su yi masa addu'a su ce madalla da rai mai albarka a gangar jiki mai albarka. Da haka za a yi ta wucewa da shi, za a yi ta wucewa da shi, duk saman da aka je sai an masa wannan addu'ar har a kai shi gaban zatin Ubangiji. To amma idan mutumin banza ne, za a zari ran ba ta daɗin rai ba, sai an wujijjiga shi, an wulaƙanta shi, an wahal da shi, sannan a ɗauki ran a sa a cikin wani kwanso mai ɗoyi. Da an yi sama da shi, sama za ta cika da ɗoyi. Ana buɗewa, mala'ikun sama ta ɗaya suna buɗewa, za su ji sama ta cika da ɗoyi, su ce wannan waye? Sai a ce ai wane ne, ɗan wane, jikan wane, mutumin banza, yau dubinsa ta cika. Sai su ce Allah ya tsine ma, tur jikin banza, ran banza a jikin banza. To haka shi ma har za a yi sama da shi. A ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki kai a sama ta ɗaya ba za a buɗe masa ba, tun daga nan ne za a ce ba za a buɗe ba shi, ai ƙasa da shi. Shine faɗin Allah, innal ladhina kafaru bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus sama wa la yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammil khiyat. Da aka ce ba za a buɗe masa ƙofar sama ba, kuma da shi ƙasa. To shine sai a zo can ƙarƙashin wutar jahannama, ita a ƙasa take, sai a je a aje shi. Shine ma'anar kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin wa ma adraka ma sijjin kitabun marqum wailun yawma idhil lil mukaththibin. To da haka dai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wakila zaka ji masu kewaye da mamaci ko mara lafiya wanda ya zo gargara suna cewa marraq, waye zai mai tofi, ko marraq, mala'iku suna tambayar junansu wa zai hau da ransa sama. Ubangiji ya ce wa zanna annahu al-firaq, domin sun tabbatar da wannan lokaci na rabuwa da duniya ne yayi, ba lokaci ba ne na a tashi. Kalmar zanna a nan bi ma'ana aiqana, an gane ko? To kalmar wa zanna ana nufin shi almuhtadiri wanda yake gargarar shi ya tabbatar da mutuwa zai, ko waɗanda suke kewaye da shin su suka tabbatar da mutuwa zai yi, ko likitan da yake duba shi shi ya tabbatar da mutuwa zai yi, ko duka? Malamai suka ce duka, domin idan lokacin mutuwa ya shi wanda zai mutun ya san mutuwa zai yi. Wani ma za ka ga ana ba shi dama ya faɗa, wani da kansa zai ce ku ƙyale ni, mutuwa zan yi, ya tabbatar kuma ya mutum saboda an nuna masa. Wani kuma ya tabbatar mutuwa zai yi amma ba zai iya faɗarta ba, an riƙe bakinsa. Wani kuma likitansa ne zai ba da ashwaran cewa mutuwa zai, ba zai tashi ba. Wani hatta masu jinyarsa su ma sai sun tabbatar mutuwa zai, ba zai tashi ba, saboda alamomi duk sun riga sun bayyana. Balagatit taraqi wa qila marra wa dhanna annahu al-firaq wal tabbati saqu bisaq, duk waɗannan alamomin sun bayyana. Baki ya rufe, an yi ta ƙoƙarin a buɗe ya ƙi ya buɗe, wuya ya karye, kila ya fara fitar da dafara farar kumfa daga baki, da sauran abubuwan da ake gani idan mutum ya zo mutuwa. To shine ma'anar wa dhanna ay aikana man balagat nafsuhu zalika annahu al-firaq, shi wanda ran nasa ya kai wannan matsayi, a wani kaulin shi ake nufi da ya tabbatar da mutuwa zai yi ba zai tashi ba. Ubangiji ya ce wal tabbati saqu bisa, a wannan lokaci ne zaka ga ƙwauri yana guga ƙwauri, ai ihda saqaihi bil ukra, kaga ƙwauri yana guga ƙwauri. Ma'ana wannan ma alama ce daga cikin me alamomin mutuwa. Shi yasa Bahaushe ya ce shure-shure baya hana mutuwa. To da zarar mutuwa ta zo za ga wani lokaci zafin fitar rai mutum yana wannan shure-shuren. Shine malam ya ce indal mauti, a yayin mutuwa, awil taffat shiddatu firaqil ad-dunya bi shiddati iqbalil akhirah. A wani kaulin ba wai ƙwauri wanda yake kafan mutum ake nufi ba, a'a, as-saqu magangara, an gane ko? Domin akan ce saƙa ya suƙu, Sauƙan wa siyaqan, an gane ko? To aka gangararsa daga duniya ta tsananta, gangarewarsa lahira ita ma ta tsananta. Ya baro duniya a guje kuma zai kutsa lahira. Waccan tana yunƙurin fitar da shi, wannan kuma tana yunƙurin karɓarsa. To haka waɗansu malamai suka ce. Ubangiji maɗaukakin sarki ce ila rabbika yawma idhinil masa, makoma a wannan rana da magangara ila rabbika tana ga Ubangijinka, ma'ana ba inda zai nufa a wannan lokaci, kai tsaye sai zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqqu ala lahul hukmu wa huwa asra'ul hasibin. Daka ila rabbika zuwa ga Ubangijinka ne yawma idhin a wannan rana almasaqu magangara take, ai as-sauqu gangarawa take. Mala ya ce wa hadha yadullu ala al-amil fi idza, kalmar almasaqu yana nuna amilin idza wanda tun a farko aka faɗa, kalla idza balagatit taraqi, idza din zarfiya ce. Alma'ana abin da ake nufi idza balagatin nafsul hulquma, idan rai ta zo makoshi, tusaqu ila hukumi rabbiha, to an ingiza ta sai yadda Allah ya da ita. Yanzu ikon wani ɗan adam babu, kular wani mai kula ta ƙare. Za ka ga da kafin ka mutu in kana jinya, in kana buƙatar abinci wani ke baka, ko ba haka ba? In kai ba haya wani ke gyara ka, in wanka kake buƙata a kinkime ka a kai ban ɗaki a yi maka wanka, in allura ce likita ya zo ya yi ma. Kaga wannan duk kana ƙarƙashin kulawar me ‘yan adam ‘yan uwanka. To amma idan ka mutu wa yake maka wannan? Sai Allah. Yanzu mutum cikin kabarinsa ba kwa tunanin in zai juya wa yake juya shi in ya gaji da kwanciya? A duniya in ya gaji za a juya shi, likitoci ma za su rinka cewa duk kaza ku rinka juya shi, ko shi yayi alamar ya gaji da kwanciya a juya shi. Kaga wannan kulawar Allah ya ban muku tana hannunku tunda yana duniya. To amma ku tuna in ya mutu kuka sa shi a kabari, waɗannan ayyukan da da ku kuke masa yanzu wa ke masa? Shine ma'anar ila rabbika yawma idhinil masa. Daga yanzu ya fita daga hannunku, kulawarsa ba a hannunku take ba, ta koma ga Allah sai yadda ya da shi. An gane ko? To da kamala ya ce wannan shine abin da zarafi na idza yake nunawa. Da haka almasaku shine amili na zarafin idza. An gane ko? Sai Allah ya ce mi.
فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
Subhanaka fa bala. Ubangiji ya ce fala saddaka bai yi sadaka ba, ko fala saddaka bai gaskata ba. An gane ko? Ai al-insanu abin da ake nufi shi mutum, anna najma'u izamahu, bai yadda ba da cewa mu muna da ikon za mu tattara kasusuwansa mu maido da shi kamar yadda yake. To kaga ana nufin al-insanul kafir kenan ko? Bal yuridu al-insanu liyafjura amama, wanda aka faɗa a baya, yasalu ayyana yawmul qiyamah fa idza bariqa al-basar, har izuwa ƙarshe. Ubangiji ya ce fala saddaka, duk abin da muka ce masa zami bai yadda ba, bai gasgata ba. Wala salla, dan haka bai yi sallah ba. Malai ce as-salatu allati unzira bi anna tarkaha yurithuhu ash-shaqa'a wal azaba. Sallan nan da aka gargade shi cewa barinta zai gadar masa da tsiya kuma zai gadar masa da azaba, amma duk da haka bai yi ta ba. Walakin sai dai kazzaba, ya ƙaryata almunzira mai gargaɗin, shine annabin da ya masa wa'azi ko malamin da ya masa wa'azi, duk bai yadda da su ba. Watawalla kuma ya juya baya anil imani gabaran ba da gaskiya.
Thumma sannan zahaba ya tafi ila ahlihi zuwa ga iyalansa, ya tamatta yana tunƙaho da taƙama, ay ya tabaktaru fi mishyatihi i'jaban bi nafsihi, yana tunƙaho da taƙama da jiji da kai. To nan waɗansu malamai suka ce kamar yadda za mu ji a ƙarshe, da wani keɓantacce cikin kafirai Allah yake, domin wannan sifofin ba kowane kafiri ne ya sifanta da su ba. Ko da ya kasance fala saddaka bai gaskata ba, wala salla bai yi sallah ba, to amma ba dole ba ne ya zama kuma zahaba ila ahlihi ya tamatta, ya tafi yana takama. Da haka sai wasu malamai suka ce da wani daga cikin kafirai Allah yake, wanda sababin saukar ayar shine sababinta. Waɗansu malaman suka ce a'a, ko da a ce ma dan wani ake magana ko da wani ake magana, al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Ayar za ta iya gaskata akan kowa, za ta yi aiki akan kowa, duk wanda ya cika sifofin, ya cika sharuɗa. Suka ce domin duk wanda bai gaskata Allah ba, duk wanda baya sallah, to duk abin da yake a gidansa ai girman kai ne, takama ce, ba ka raba shi da wannan sifa, ko da bata fito ba a fili amma akwai ta. An gane ko? Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce fala saddaqa wala salla walakin kazzaba wa tawalla, sai dai kazzaba ya kareta, wa tawalla ya juya baya, thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, sannan ya tafi zuwa ga iyalansa yana takama. An gane ko? Ibn Kasir ya ce wa hadha tahdidun wa wa'idun akidun min Allah ta'ala lil kafiri bihi al mutabakhtiru fi mishyatihi ko fi mashihi. Wannan gargaɗi ne da jan hankali mai tsanani daga Allah subhanahu wata'ala ga dukkan wani kafiri mai jiji da kai da takama a wajen tafiya. Ay yahiqqu laka an tamshi hakaza wa qad kafarta bi khaliqika wa bari'ika. Abin nufi bai kamace ka ba kai irin wannan tafiya alhalin ka kafircewa Allah mahaliccinka kuma makaginka. Kama yuqalu, kamar yadda akan faɗa a larabci, fi misli hadha, kwatankwacin irin wannan, ala sabili tahakkumi wa tahdidi, bisa ga tafarki irin na jan kunne da kuma ingiza mai kan turuwa. Ka kaulihi ta'ala, kamar faɗin Allah da ya ce zuq innaka antal azizul karim. Zuq, ɗanɗana azaba, innaka antal azizul karim. Ba ka ce kai mai girma ba ne, kai ka ce ka isa. Ma'ana ko da kafiri bai faɗi wannan ba, amma za a gaya masa haka, saboda to in ba yana jin isa ba, me ya hana shi imani? In ba yana jin girman kan ba, me ya hana shi imani? Waka qaulihi ta'ala, kamar faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce kulu wa tamatta'u qalilan innakum mujrimun. Ku ci ku sha na ɗan wani lokaci ne, lalle ku sani ku masu aikata muggan laifuffuka ne. Waka qaulihi, haka nan kamar faɗin Allah, fa'budu ma shi'tum min dunihi. Ku bautawa abin duk da kuka ga dama in ba za ku bautawa Allah ba. Kaga nan ba umarni ake ba su ba, ba halatta musu ake ba, kamar bakar magana ake gaya musu. Tunda ba za ka bauta Allah ba, bauta duk abin da ka ga dama ma mana. Ko ma dai me ka bautawa, tunda baka bautawa Allah ba, sunanka kafiri, kuma azaba za a yi maka. Haka nan ka kaulihi ta'ala, kamar faɗin Allah, i'malu ma shi'tum, ku aikata abin da kuka ga dama. Wannan ba wai halattawa ake ba, a'a, umarni ne wanda a cikinsa akwai tahakkumi. Tahakkumi shine zira maka ido, an gane ko, dan a ga me za ka yi. Ibn Kasir ya ce wa rawa Abu Abdurrahmani an-Nasa'i an Sa'id ibn Jubair kala, Imam an-Nasa'i ya rawaito daga Sa'id dan Jubairu ya ce qultu libni Abbas, na ce da Abdullahi dan Abbas, da Allah ya ce aula laka fa aula, haka ya dace da kai, haka ya dace da kai, me Allah yake nufi? Kala, sai Ibn Abbas ya ce qala hu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li Abi Jahalin. Asali wannan kalmar annabi ne ya gaya wa Abu Jahal ita kafin ma ayat ta sauka. Thumma nazala ko nazzalahu Allah azza wa jalla, sai kuma Allah ya saukar ya goyi da baya, aula laka fa aula, thumma aula laka fa aula. Kalmar aula laka, haka ya dace da kai, fa aula kuma haka ya dace da kai. Shine ma ya ce fihi iltifatun anil ghaibati, an canja salon zance daga fakuwa an dawo magana ta kai tsaye, kamar da ana magana da kafirin ne baya nan.
Innahu fakkara wa qaddara fa qutila kayfa qaddara thumma nazara thumma abasa wa basara thumma adbara wastakbara. Kaga ana magana ne akan baya nan, labari ake bayarwa. To amma yanzu aulalaka, kamar yanzu gashi ga mai magana ana magana da shi. To wannan shine abin da ake kira da iltifati a ilimin balaga, canja salon zance. Kana magana da sigar labari, ka dawo da salon ya koma kamar kana magana kai tsaye da abokin zance. Shine mala ya ce wa fa'idatu, amfanin irin wannan salo a zance, tahziru kulli sami'in, gargaɗin duk mai sauraro, fa yashkura, dan ya ji, bi annahu huwal maqsud bil wa'zi, kamar da shi ake. Yanzu kalmar aula laka ɗin nan, duk da wani kafiri ake, amma so ake kaji kamar da kai ake, domin zai yi kai ma a yi da kai din, dan abin da ya ci doma baya barin awai. To sannan mala ya ce wa kalimatu aula, kalmar aula ɗin nan ismu fi'ilin, suna ne na aiki, wallamu, lamun da ke cikinsa, littabyini, dan fito da abu fili ne, ai waliyaka ma takrahu, abin da kalmar take nufi abin da baka son dai sai ya cimma, shine ma'anar aula laka fa aula, abin dai da kake gudun sai ka tadda shi. Ina fata an gane. Ba dai azaba kake gudu ba, to ai magana ta kare tunda baka bautawa Allah ba. Ba dai wuta kake tsoro ba, ai magana ta kare tunda baka mutu da tauhidi ba, sai ka shige ta. Ai fa huwa aula wa akhassu bika min ghayrika, kamar ma ca ake yi wannan yanayi kafi kowa cancantar sa. An gane ko? To shine Ibnu Kasir ya sake cewa wa rawa Ibnu Abi Hatim, al-Imam Ibnu Abi Hatim ya rawaito an Qatada, daga Qatada Ibnu Da'ama as-Sadusi, qawluhu aula laka fa aula thumma aula laka fa aula, ya ce wa'idun ala athari wa'idin, narko ne bayan narko, kama tasma'una, kamar yadda kuka ji. Wa za'amu, malaman tafsiri suna cewa anna aduwallahi Aba Jahalin, maƙiyin Allah Abu Jahal, akhadha nabiyallahi sallallahu alaihi wasallam bi majami'i thiyabihi, shi ya zo ya ci kwikwiyi kwalar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shaƙe shi. Thumma qala, sannan ya ce da shi aula laka fa aula thumma aula laka fa aula. An gane ko? Shi kuma manzo Allah sai ya gaya masa haka. Fa qala aduwullahi Abu Jahal, shi kuma Abu Jahal sai ya ce da annabi, atu'iduni ya Muhammad, yanzu Muhammadu ni kake wa barazana? Wallahi la tastati'u anta wala rabbuka shay'an, ya ce na rantse da Allah da kai da ubangijin naka ba za ku iya mun komai ba. Wa inni la a'adhu man masha baina jabalaiha, ka sani ni na fi ɗaukaka ga dukkan wanda yake kai kawo tsakanin duwatsu guda biyu na Makka, Jabalu Qu'aiqu'an da Jabalu Abu Qubais. An gane ko? Waɗannan manya-manyan duwatsu ne a Makka, ba dutsen da ya kai su girma. To sau da dama idan ka ji a hadisi an ce tsakanin duwatsunta, ana nufin Makka, ana nufin waɗannan tagwayen duwatsun. Makka tana da tagwan duwatsu guda biyu, Jabalu Abu Qubaisin da kuma Jabalu Qu'aiqu'an, kamar Makka ce mai, kamar Kano ce mai dala da Goron Dutse. Da haka su ma Makka suna da wannan. To da haka wannan shine kamar sababin saukar ayar, magana take akan Abu Jahal sakamakon abin da yayi. To amma al-ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Duk wani kafiri zai iya shiga ƙarƙashin wannan narko, aula laka fa aula thumma aula laka fa aula. Malai ce thumma bayyana ta'ala fi ma ya'ti, sai Ubangiji zai yi bayani cikin aya mai zuwa, lahu iradatun ma'al qudrati, wanda shi Allah shike da nufi kuma shike da cikakken iko fi khalqil insani, na halittar mutum. Walam yakhluq khalqahu abathan, kuma shi Allah bai yi halittarsa babu manufa ba, dan wasa ba, balli hikimatin, yayi halitta ne dan wata hikima. Fakala, sai Ubangiji ya ce, ayahsabul insanu, yanzu dan adam zai yi tsammani an yi taraka sudan, a bashi sasakai. Domin akwai waɗanda suke tunanin haka, Allah ya yi duniyan nan ba manufa, kawai rayuwa ana yin ta ne dai haka. Inna ma namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahar. To kaga wannan kuskure ne, ƙarya ne ƙwarai da gaske. Mutum mai hankali baya yin abu babu manufa, ina kuma ubangijin hankali. Yanzu kai a matsayinka na mutum mai hankali da tunani, za ka fito daga gidanka kana tafiya a cewa ne ina za ka yi? To ni ma ban sani ba, kawai dai na fito. To da an yi haka babu hankali. To da haka Allah subhanahu wataala duk wani abu da ka ga a duniya yana da manufa. Shi yasa ya ce wa ma khalaqana as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila, ba mu halicci sama da ƙasa da abin da ke tsakanin su babu manufa ba.
Wa ma khalaqana as-samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Ba mu halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu ba dan wasa. A waccan aya cikin suratu Sad sai ce zalika dhannu alladhina kafaru fawailul lil ladhina kafaru minan nar. Wannan zatan kafirai ne, kuma azaba mai radadi tana nan tana jiran su. Afa hasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilaina la turja'un, fata'ala Allahu al-malikul haqq, la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Tsammanin ku za mu yi ku babu manufa, kawai ku zo ku yi ta holewa, ku yi ta sharholiya, ku ɗauka wani abu ba zai biyo baya ba? A'a, lallai da wata manufa muka yi ku. Matukar ba ku tsaya kun cika wannan manufar ba, to akwai matsala. Mecece manufar? Shine bautar Allah. Dan ita Allah ya bayinsa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su yi min bauta. Da ka bauta ita ce kashin bayan samuwar dan adam a duniya. Duk wani abu da dan adam yake yi ba wannan bautar ba, to ribar kafa ce, kura ta taka kwado. In an yi sa'a abu mai kyau ne, falillahi alhamdu. In kwa bara kyau ne, to asara kake yi. Kana kula da addininka, kuma kana kasuwanci, kana samun kuɗinka, kana rufawa kanka asiri, madalla da wannan. Kana ibadarka, kana addininka, kuma kana da sana'arka, kana da rufin asirinka, madalla da wannan. Amma baka damu da addini ba, ko me kake samu a duniya asara kake, ba riba kake ba. Baka bautawa Allahn da ya halicce ka dan kai bauta, ba shugaban ƙasar Najeriya ba, in na duniya ka zama asara ka yi, ba kai riba ba. Amma akwai mutanen da suke ganin in dai duniya tana kyau, to dan lahira ta samu matsala ba damuwa. Wannan mahaukata ne cikin mutane. Abin da na ji Dr. Bashir, Allah ya kara masa lafiya, yana faɗa, wani wanda ake irgawa wanda ya fi kowa kuɗi yanzu a duniya, amma ba musulmi ba ne, kafiri ne. Aka tambaye shi, to yanzu kai gashi ka fi kowa kuɗi a duniya, amma kuma kai gashi ba kai imani da Allah ba. Dan ina jin shi aqidarsa ma ta gurguzu ce, bai yadda ma da Allah ba, baya kowane addini. Ba ka ganin da matsala? Ya ce ba matsala, bayan ina da kuɗi ba matsala. Saboda shi a tunaninsa in dai duniya ta gyaru, to dan lahira ta samu matsala ba wani abu ba ne ba. Madiyun kenan, materialist. Shi ɗan duniya wanda duniya ce a gabansa, shi in dai duniyarsa tana kyau to yana ganin ba matsala, amma wallahi da matsala. Ubangiji ya ce wa hasibu alla takuna fitnatun fa'amu wa sammu thumma taba Allahu alaihim thumma amu wa sammu kathirun minhum Allahu basirun bima ya'malun. Suna tsammanin ba matsala, amma akwai matsala. Domin duk daɗin da ka ji a duniya, ranar duk da ka mutu wannan shafin an rufe shi, ba shi ake magana ba. Yanzu sabon shafi za a buɗe shi kuma na wahala. Ita duniya duk wahalar da ka sha a cikinta, daɗin tana ƙarewa. Amma ita lahira matsalarta ba ƙarewa, ba ƙarewa. Shi yasa duk wahalar da ka sha a duniya, in dai ka mutu da imani, riba ka ci, domin yanzu za ka shiga daɗin da ba ƙarau. Amma duk daɗin da ka ji a duniya, in dai ka mutu kana kafiri ba imani, to asara ka yi, domin yanzu za ka shiga wahalar da ba ƙarau. Shi yasa Allah ya ce la yaghurrannaka taqallubul ladhina kafaru fil biladi mata'un qalil thumma ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad. Kada fantamawar kafirai a duniya ta ruɗe ka, jin daɗi ne na ɗan wani lokaci. Ƙaddara an ba shi shekara 100, 200, 300, zai yi mutum ya kai haka. To amma da ka haura 100 fa, duniyar farakiya kake, ba daɗinta kake ji ba. Domin baka isa ba yanzu ka cika kofi da madara ka kurɓe, tafi ƙarfinka. Baka isa ba ka sa jarmiya a gaba ka sharɓe ta yadda kake so, tafi ƙarfinka. Kana ji kana gani ga kuɗaɗen kamar za su kashe ka, amma fa ba cin nama. Abin da zai fi maka daɗi a wannan lokacin, ai ta mara jike-jike, ko kuka sai ka ce kar a sa maka komai, ai maka ita lami. In kuɗi yayi kuɗi, shekaru suka ja, ba fa maganar riga ake ba. An kaji ana sa riga, ai saurayi ne mai jini a jika, amma tsoho ina riga? To fa wannan ita ce duniya. Me abin burgewa a ciki? Burgewa shine kawai kana rakawa, kana ajewa a asusunka na lahira, kana ɗan cin kwanka kafin a hana ka, kana sallar dare, kana ɗan azuminka na Litinin da Alhamis, kuma in ka samu ƴar faraga ka je a zuge ma tsire ka ci kayanka. To wannan shine ribar.
In ka samu ɗan damar ka tafi yawon duniya ne, ka yi tafiyarka. To wannan shine ribar da rayuwa. Amma wallahi duk wani abin da ba wannan ba, wallahi shiririta ne, shirme ne kawai. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ba komai ba ne rayuwar duniya, jin daɗi ne mai ruɗi. In ka yadda ya ruɗe ka, ya kai ka ya baro shi kenan, ka cuci kanka. Da haka Ubangiji ya ce, ayahsabul insanu, shin wancan mutumin yana tsammanin an yi taraka, za mu ƙyale shi sudan, hamalan, sasakai, la yukallafu bi shara'i, ba za mu ɗora masa nauyi na shari'o'i ba? Ai la yahsabu zalika, abin nufi kar yayi tsammanin haka. In ma yayi tsammanin haka to ya canja tunani. Alam yakunu nutfatan, shin da bai kasance digon maniyi ba? Nutfatan, ɗigo, min maniyin, na maniyi, yumna, da ake zubar da shi a lokacin jima'i ko a mafarki. Mala ya ce bil ya'i wa quri'a bitta'i, an karanta yumna, an karanta tumna. Alam yakunu nutfatan, shin bai kasance digon maniyi ba, yumna, da ake zubarwa? Shi digon maniyin, ba wai shi mutumin ba. Duk mutumin da kaga an haife shi ya zo duniya, ya fa kubuto ne daga ɗige-ɗigen maniyi da yawa da an zubar. Kafin mace ta samu ciki, sai da yawa daga cikin maniyin da ya shiga mahaifarta ya yi me? Ya lalace. Escape kai ka zo duniya, amma wasu maniyan da yawa ne suka mutu kafin kai ka zo. Shine Allah yake gaya maka, baka san da mani da yawa aka zubar bakan a same ka? To ya aka yi kai ka zo? Mu ne muka yadda da kai ɗin za ka yi escape, muka yi halitta da kai. Sauran kuma da ba mu ga yadda mu halitta da su ba, muka ba su suka burariya, muka lalata su, suka bi jikin mace, sai dai ta ƙara haske, ta ƙara fari, amma bata ɗauki ciki da wannan maniyin ba. To kaga ya kamata ɗan adam ya gane rahamar Allah ce ta biyo shi tun farkon halittarsa har kawo yau. Ba dan rahamar Allah ba, da kai ma kana cikin cikin da za a yi ɓari. Wani zaka ga kan mahaifiyarsa ta haife shi ta yi ɓarin ciki da yawa. To baka yi tunanin inda Allah ya ga dama zaka zama cikin irin wannan bare-baren da aka yi ba, kai ma aka barar da kai. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce, shin ba zai tuna cewa tun a farkon halitta mu muka so, muka yadda, muka zaɓo shi, muka fito da shi cikin ƙangi, muka kuɓutar da shi daga dukkan haɗarurruka na ciki, muka kawo shi duniya ba? An gane ko? To shine alam yakun nutfatan min maniyin yumna ko min maniyin tumna. Mala ya ce yusabbu fi rahimi, abin nufi maniyin da ake zubawa a cikin mahaifar mata a yayin saduwa da su, wanda kuma ba da dukansa ne Allah yake yin halitta ba. Thumma, sannan daga baya idan yana son ya halitta bayan da kana ɗigon mani, kana alaqatan, sai ya mai da kai gudan jini. Kaga maratib kenan na halitta. Domin ɗan adam da farko yakan kasance ɗigon mani, daga baya in Allah yana so ya halitta da ɗigon mani sai ya mai da ita gudan jini, in yana so sai ya ƙara mai da ita tsoka, daga nan kuma shikenan sai abin da zai biyo baya biyo baya. An gane ko? Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata alaqatan fa khalaqna al-alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata idhaman fa kasawna al-idhama lahman thumma ansha'nahu khalqan akhar fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Shine thumma kana alaqatan, sannan ya zamo dugon gudan jini, fa khalaqa, sai Allah ya halitta, ai fa khalaqa Allahu minha al-insan, sai Allah ya halicci mutum daga wannan gudan jinin. Fasawwa, ya daidaita halittarsa, ai addala a ada'ahu, Ubangiji ya daidaita masa gabansa, yayi ka cikakken mutum mai cikakkiyar halitta, ido biyu, kunne biyu, kafa biyu, hanci, ƙofa biyu, ya daidaita ka kamar da shawararka aka yi ka. Wannan ma rahama ce. Faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal untha, sannan Ubangiji madaukakin sarki yayi halitta daga digon mani da gudan jinin can na jinsi biyu na halitta, adh-dhakara wal untha, namiji da mace. Domin mani da shi aka halicci maza, haka da shi aka halicci me? Mata. To wannan ma yana daga cikin gwaninta ta Ubangiji. Kai da ya sa ka cikin mazan, ganin damarsa ne. Ke da ya sa ki cikin matan, ganin damarsa ne. Ba wanda aka yi shawara da shi. Ba wani namiji a yau da aka yi shawarce shi wanne kake so ka zama, namiji ko mace. Shi yasa wasu zaka ga saboda rashin azanci sai a yi su maza, amma su kuma su rinka kwaɗayin ina ma mata aka yi su. Wani kuma a yi shi mace, amma ya rinka kwaɗayin ina ma aka yi ta mace, amma tana kwaɗayin ina ma namiji aka yi ta.
Wa ma ajabun anna nisaa tarajjala walakin ta'nisur rijali ajibu. In mace ta nemi ta zama namiji, to promotion take nema. Amma namiji ya nemi ya zama mace, to shi kuma fa demotion ne. Amma za ka ga wasu mazan nema suke su koma mata saboda lalata. Kai wasu iyayen ma lokacin da za su haihu, wata ta fi son ta haifi mace, shi yasa kayan mata ta tanada saboda tsabar son ta haifi mace. Amma ko Allah da bai ga dama ba sai ya bata me? Namiji. Wani kuma namijin yake so, sai Allah ya bashi me? Mace. Kamar mahaifiyar na Maryamu, ita namiji ta yi ta so, amma hikimar Allah sai ya hana ta namiji, sai ya bata mace. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa adh-dhakaru kal untha. To idan Allah ya yi ikon sa, kana son namiji sai ya baka mace, kana son mace sai ya baka namiji, miƙa masa lamarin sa, nemi albarka. Duk abin da ake tunanin namiji zai yi na albarka, idan Allah ya wa mace albarka sai ta fiye da nasa. Duk abin da ake ganin mace ba za ta iya ba, in Allah ya mata albarka sai ta iya. Duk abin da ake ganin namiji zai iya, in ba albarka sai ya kasa. Da haka albarka ita ce abin nema. Da haka Ubangiji ya ce faja'ala minhu zawjaini, Ubangiji ya sanya daga digon mani da gudan jini jinsin halitta guda biyu, azzakara wal untha, namiji da mace. Shi yasa ya ce subhanallazi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusikum wa mimma la ta'lamun. Kuma ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Waɗansu malaman tafsiri suka ce azzawjayn da ake nufi shine kowane abu Allah ya yi masa kishiya, ba wai kawai namiji da mace ba. Duk wani abu da ka sani Allah ya yi shi zawjaini, yana da kishiya. Sanyi yana da kishiyarsa shine zafi, ruwa yana da kishiyarsa shine me? Wuta ko ƙasa. Sama tana da kishiyarta ƙasa, an gane ko? Dama tana da kishiyarta hagu, zaƙi yana da kishiyarsa ɗaci. Komai sai da Allah ya masa kishiya. Saboda me? Saboda shi ya kaɗaita bai da kishiya. Amma duk wani abu da ka sani yana da kishiya. Imani akwai kafirci, jarumta akwai ragwanta, kyauta akwai rowa, talauci akwai wadata, komai yana da kishiya. Allah ya yi haka ne don shi ya kaɗaita ba shi da kishiya, amma komai sai da ya masa kishiya. Kuma wata hikima shine duk wani abu da ka sani da yake da kishiya baya cika sai da kishiyar. Ba dan jahilci ba kishiyar ilimi da ba a san darajar ilimi ba, ba dan talauci ba da ba a san me wadata ba, ba dan ƙarfi ba da ba a san ragwanta ba. An gane ko? Amma shi Allah ne kaɗai za ka san shi da shi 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 kaɗai, ba da wani ba, subhanahu wa ta'ala. To da haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya halicci azzaujain, jinsi guda biyu cikin kowace halitta, shine mimma tumbitul ardu wa min anfusikum wa mimma la ta'lamuna. An gane ko? Bala ya ce yajtami'ani taratan wa yanfaridu kullum minhuma anil akhari fi rahimi. Wani lokaci Allah ya hada tagwaye a cikin mahaifa, wani lokaci kuma kowanne a ɗauki cikinsa shi kadai, namiji daban mace daban. Wa hadha yadullu ala anna Allah yakhluqu khalqahu bil iradati wal qasdi. Wannan ya nuna Allah yana halittar bayansa da nufi da kuma manufa. Idh khuruju dhakari wal untha min maniyin wahid, domin da namiji da mace duk maniyi ɗaya da shi Allah ya yi su. An fahimci wannan? Ma'ana Allah subhanahu wata'ala saboda ƙwarewarsa da sinadari ɗaya yake yin abu ya kishiyarsa. Da sinadari ɗaya Allah yake abu kuma ya kishiyarsa. Mani da shi aka yi maza kuma da shi aka yi mai mata. Sauran masu yin ƙere-ƙere a duniya in suka yi abu, in za su yi kishiyarsa sai sun nemi mai wani sinadarin na daban. Amma shi Allah da sinadari ɗaya sai ya abu ya kishiyarsa. Yanzu ku kalli leman zaƙi da leman tsami, ruwan da yake sauka daga sama da shi leman zaƙi ya fito, da shi na tsami ya fito. To in banda Allah waye zai wannan? An gane ko? Shi yasa yake wa kansa da kansa kirari a cikin suratul ra'adi, ya ce wa fil ardi qita'un mutajawiratun wa jannatun min a'nabin wa zar'un wa nakhilun sinwanun wa ghayru sinwanin, sai ce yusqa bima'in wahid wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. Da ruwan sama zami maka leman tsami, mi maka leman zaki.
Da ruwan sama za a yi maka bishiyar, za a yi maka auduga kuma a yi maka ƙaya. Da ruwan sama za a yi maka abin da kai za ka ci, a yi maka kuma wanda in ka ci kashe ka zai. Duk da sinadari ɗaya Allah yake wannan. To wannan ma yana daga cikin gwanancewa da iyawa ta Ubangiji subhanahu wataala. Amma abin mamaki, duk wannan isa da Allah yake da ita, yau a zo a samu wani gandareren ƙato a ce shi ma Allah ne, wai sa'an Allah ne, wal iyazu billahi. Irin shehunan da ake gaya musu ko suke gaya wa kansu. Shine Allah a hankalce ya ce waɗanda kuke cewa su Allah ne, su ma sun yi halitta irin ta Allah. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillahi aruni ma za khalaqu min al-ardi. Ku gaya mana su me suka halitta. Am lahum shirkun fis samawat afaman yakhluqu kaman la yakhluqu afala tadhakkarun. Yanzu mai halitta da wanda bai da halitta baya halitta, sai dai shi a halicce shi, sai ku hada su daidai. Innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Duk wani shehi bawa ne kamar kai, yana kashi, yana fitsari, an ɗauki cikinsa, an yi laulayi, an yi amai, an haife shi yayi tumbuɗi, yayi kashi, yayi rarrafe, yayi tatata, amma ka kalle shi ka ce Allah ne? In an faɗa saboda kun raina mutane ku ce ƙarya aka yi muku, bayan Allah ya matsu da yawa daga ciki. Na san kun ga kilif ɗin wani malami ne a cikinsu yake faɗa, ya ce yanzu kamar shi ne ya san da yawa daga cikin shehunnai da suke cewa kowa Allah ne. Ya ce to amma tunda ba su fito sun faɗa ba, shi ba zai fito ya faɗa ba. Shi ma ɗan izalan ne wanda ake ce da shi Al-Azhari, a Egypt ya karatu ma, babban malami ne cikinsu yake faɗar wannan. Amma sai ya zo ana tajahulul arif. Wani lokaci sai su shiru su gum, wai mu gama maganar su dai su ci gaba da cutar mutane a cikin duhu, a cin duhu ko kaga wannan zalunci ne. Dole ne a fito a fallasa ƙarya, a yi mata bankaɗa da terere. Liya halika man halaka an bayyana wa yaya mana yi an bayyana. Wanda yake so duk da haka ya shiga to ya shiga, amma ya san wuta zai tafi direct. Ka shiga aƙidar da take cewa kowa ma Allah ne. Allah yana iya shiga jikin bishiya ta yi magana a madadinsa da harshen da har yi magana da harshen bishiya. To hikimar Allah kenan, idan ana wata barna ko da a ɓoye ce, sai Allah ya kimsa wa wani daga cikin bawansa sai ya tona mata asiri. Allah yana da hikima, saƙo yake so ya isar wa wani. Yanzu kila wani yana nan ana shirin a lankaya mar. To yanzu in ka ji me ake ciki, in ka je aka lankaya ma, ka san me aka lankaya ma. Yanzu a satin nan ina jin na ga kun ga wani kilif da wani wai zai shigar da wani musulunci. Cikin shigar da musulunci wai hadda ashhadu anna Shehu Tijjani, anna Shehu Ibrahim, anna. To wannan musulunci Annabi Muhammadu ne ko kuwa? Wato in dai ka bar tafarkin gaskiya sai kai ta ganin hayaniya. Yanzu har 'yan Shi'a in za su sa mutum a musulunci, daga cikin kalmar shahada su wa ashhadu anna aliyan waliyullah, akwai shi wannan. Ba ku ga Yasur Khabis ba, wanda ake cewa Yasur Habib, wani dan Shi'a ina jin a Bahrain yake, wani fitsararre tsinanne wanda yake fitowa a fili wai har murnar tsinewa Aisha da tsinewa Sayyidina Umar yake. Akwai clips ɗinsa suna yawo sau da yawa a cikin YouTube da sauransu. Yana wani celebration, yana Aisha fil janna, Aisha fil nar, Aisha fil nar. To shine wani dan Faransa ya zo zai shiga musulunci a wajensa, shi ma bayan ya faɗi kalmar shahada wa ashhadu anna aliyya waliyallah wa kaza wa kaza wa kaza. To wannan ko ba a fito an faɗa a fili ba, wallahi in an keɓe da kai za a gaya maka, za a gaya maka. Wani abin tsoron kar 'yan izala su magana ne yake sa dole a yi shiru, ba zai faɗi ba. Amma da za ka keɓanta da su ku shiga uwar ɗaka, za su gaya ma. Wa idza khala ba'dhum ila ba'din qalu atuhaddisunahum bima fataha Allahu alaykum. Da ka dai malam yake cewa yadullu ala al-iradati allati tukhassisu kulla shay'in bima yuradu bihi. Wannan yana nuna maka iradar Allah, ƙarfin iko na Ubangiji, ba abin da ke faruwa sai yadda Allah ya so ya faru. An gane ko? To shine malai ya ce thumma khatama surata, sai kuma a ƙarshe Allah madaukakin sarki zai cike ita wannan sura da wani gagarumin bayani. Bi ta'qibin yashtamilu ala jami'i ma'ani durusi fi surati, Ta yadda Allah zai yi ɗauraya da dukkan darussan da surar ta kunsa a dunkule ya faɗe su a ƙarshe. An gane ko? To kafin haka Ibn Kasir yake cewa wal maqsudu huna ithbatul ma'adi war raddi ala man ankarahu min ahli zaigi wal jahli wal inadi. Babban saƙon da Allah maɗaukin sarki yake so ya isar a wannan sura shine bayanin cewa tashin alkiyama akwai shi. Tashin alkiyama akwai shi. Domin kamar yadda muka faɗa tun a farko, surar ma su takenta shine suratul qiyama, surar tashin alkiyama. To shine a ƙarshe sai Allah maɗaukakin sarki ya ce alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiyal mauta? Shin ubangijin da ke da waɗancan iko wanda ya buga misali game da su ba mai iko ba ne akan ya rayar da mamaci? Malai ce alfi'alu li hadhihi al-ashya, alfa'alu li hadhihi al-ashya, wanda ya aikata waɗancan abubuwa da muka faɗa a baya. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa fa ja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal untha. Duk wanda ya wannan, alaysa zalika biqadirin ala an yuhyil mauta? Wannan ku ba mai iko ba ne ne ya rayar da matattu? Malai ce ruya annahu sallallahu alaihi wa sallam, an rawaito cewa annabi tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi, kana idza qara'aha, idan ya karanta wannan aya ta ƙarshen suratul qiyama, ƙala yakan ce subhanaka allahumma bala, tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, tabbas haka ne, kai ke da ikon rayar da matattu. Rawahu Abu Dawud wal Hakim, Imam Abu Dawud da Imam al Hakim suka rawaito. A wannan ruwayar subhanaka allahumma bala, amma akwai ruwayar da ita aka fi sani, subhanaka fa bala. Ibn Kasir ya kawo ta, ya ce rawa Abu Dawud rahimahullahu an Musa ibn Abi Aisha, daga Musa dan Abi Aisha kala ya ce kana rajulun yusalli fawqa baitihi, wani mutum sahabi ya kasance yana sallah a saman ɗakinsa ko a saman gidansa, a bene kenan. Fa kana idza qara'a alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiyal mauta, to ya kasance in yana sallar, in ya zo ƙarshen wannan aya, in ya karanta surar, ƙala yakan ce subhanaka fa bala, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, tabbas haka ne. Fasa'aluhu an zalika, sai sahabban mutanensa suka tambaye shi game da haka. Fa qala, sai ce sami'tuhu min rasulillahi, na ji ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana faɗar haka. Ibn Kasir ya ce tafarrada bihi Abu Dawud wa lam yusammi hadha sahabi. Ibn Kasir ya ce Abu Dauda shi kadai ya kadaita da fitar da hadisin a nan, amma a nan malam ya ce Hakim ma ya fitar. Sai ya ce amma a ruwayar Abu Dauda bai ambaci sunan wani sahabi ba ne yake wannan. Sai ce wala yadurru zalika, wannan ba zai cutar da hadisin ba, bisa ga ka'ida wajen malaman hadisi, jahalatu sahabi la tadurru, dan ba a san sunan sahabi ba wannan ba zai cutar da hadisi ba. Baya daga cikin abin da ake sukar ingancin hadisi da shi cewa ba a san sunan sahabi ba. Ina fata an gane. Domin shi sahabi ko ka san shi ko kar ka san shi, Allah ya musu shaida a dunkule, ya ce radiyallahu anhum wa radu an, Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da shi. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.